A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana musulmi, ya kamata mu fahimci ma'anar rashin fahimta. A bar ba mu dungu, ko me za a yi a fasara mana shi mu gane. Babban abin da ke gabanmu shine rashin karatu da kuma tarbiyya da biyayya. In akwai rashin fahimta a yanzu, akwai ta lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma shi shugaba ne. Idan ya ce ga ma'ana, kowa zai ɗauka, kuma ba kurum da baki ba, sai kuma aikata. Kaga kenan an yi ginin da har abada ba zai zama an rushe shi ba ko kuma an shafe shi. To babu wannan tsari a rayuwarmu yanzu. Rashin fahimta larabci ne, don saboda akwai ka, akwai ku, akwai ki, akwai ik. To wannan shine rashin fahimta. To amma an ce ku, kai sai ka ce ki, sai ka ce ka. An ce zukira, sai ka ce zakara, ka ce zikira. Kaga ai akwai bambanci. To wannan shine rikicinmu, ba mu karatu. Kuma ba wanda ya isa ya yi karatu ya ga gaskiya ya ce ga ta abi. Misali yanzu, shekaran jiya na karanta, na tsammani a cikin bayanin ɗin Ibn Arabi ne ko kuma littafin Imamu na Shafi'i Shafi, na karanta cewa tilas ne a samu masu kiran sallah guda biyu a sallah asuba, don saboda guda biyu ne lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To na faɗi wannan magana yanzu, wa zai gyara? Wa zai gyara? Wa zai gyara? A wani masallaci za a sa guda biyu? Kuma lokaci yoshe ne za a aje lokaci na farko da lokaci ɗin na biyu shine na ƙarshe, ƙarshen sahur? Ba mai yi. Ba wanda isa ya magana sai in kai ɗan mazhaba ne ko ɗan ƙungiya ne. To in ɗan mazhaba ne, ana karanta a cikin mazhabar Imamu na Maliki, sai a ce Shafi'i bai yadda ba, sai a ce Ahmed bai yadda ba. Akwai shi ma a cikin littafin Ahmed. Ko kuwa zai ce bai yadda ba, sai ko 'yan ƙungiya. To 'yan uwana musulmi, kusan gaskiya, wallahi ku hijira ga malaman nan naku, ba inda za su kai ku sai da wuta. Assalamu alaikum.